Okay guys, kamar yadda na yi magana a last video da na yi, ko farkon video da na yi a kan stock market ko stock trading ga mutanen da suke so su fara stock trading. Na ce a bidiyon gaba zan nuna mana wani apps ne ake trading na stock da shi, ko inda za ka iya saya da sayarwa na stock. So a wannan bidiyon zan, sorry. So a wannan bidiyon zan nuna mana a wani app ne ake trading na wato ainihin shi stock market da kuma yanda za ka yi amfani da wannan app ɗin. Na kar ka manta ka yi subscribing in ba ka yi subscribing ba, sannan ka yi share, ka yi like. Na kamar yadda na yi bayani, stock market kamar hannun jari kenan a taƙaice dai a bayanin a Hausa kenan. Kamar a bayanin da na yi a bidiyon baya shine an ce kamar ka saka hannun jari a wayansu kamfuna ko like a kamfani kenan, ka hada ka saka siya hannun jari a ciki. Now shine ko ka sayi share ake cewa, right? Now in ya so in wannan kamfanin ya bunkasa, kai ma ka samu riba. Now shine na muka yi bayani, na ce a wannan bidiyon zan yi mana bayani a wani app ne wani. So muna da app da yawa ko muna da app da yawa a wanda muke trading na stock market. Ɗaya daga cikin app ɗin shine wannan da kuke gani a nan, na wannan da kuke gani, Bamboo ko. So even though ban taɓa amfani da shi ba, kawai ni ma na yi downloading ne don ba da shi nake amfani ba, but abin da yasa zan yi amfani da shi a wannan bidiyon sabida shine kamar mafi sauƙi, interface ɗin shi gaskiya bai da wuyan ganewa, right? Shi yasa na ce to gara in buɗe shi ɗin mu yi bidiyo a kai. So bana amfani da shi daban, da wani daban nake amfani. Now na yi downloading wannan. So za ku je Play Store ko Apple Store ga wayanda suke amfani da iPhone, za ku je Apple Store. Ga wayanda suke amfani da wato ainihin Android kuma, za ku je ku yi downloading a Play Store, shine wannan da kuke ganin shi, Bamboo wannan. So in kuka yi downloading, za ku yi register, right? Za ku yi register kamar yadda kuke a wato ainihin register apps ko. So already ni na riga na yi register, na riga na sa password, right? So shi yanzu zan yi mai, zan saka password ɗina. So kai ma idan ka yi register za ka iya creating password ɗinka ka sa. Na za ka yi register kana requiring su national ID card ko BVN naka, duk wani yanda dai ake registering, yanda kake validating na in wanda suke trading na crypto, yanda ake wato verifying na wannan app ɗin. So now in ka yi downloading, za ka yi register. Bayan ka yi register, haka app ɗin interface ɗin zai buɗe maka. Mun gani ko? Na wannan interface yana da wani, akwai kamar wani quiz da za ka yi a nan. Already ya riga da yayi wannan quiz ɗin. Idan ka buɗe, kawai dai quiz ne wanda za a ɗan tambaye ka abubuwan da ka sani akan stock da kuma abubuwan da kake so ka yi stock da shi. So based on that za a gane kai kana son abu wanda yake da risk sosai, stocks wanda suke da risk sosai, ko wanda intermediate risk ko kuwa high risk stocks, you understand? So abubuwa da kawai based on answer da ka bayar za su yi rating ɗinka. Now bayan ka yi register, kamar yadda na faɗa, wannan shine interface ɗin, right? Mun gani a nan kamar shine balance ina, mun gani zero a nan. So ba wani kuɗi a ciki, ban da wani kuɗi kenan, right? Ban da wani kuɗi. So tunda ban da wani kuɗi, now the next thing abinda za mu duba bara very simple abubuwa ne a nan, ba wani abu mai wahala a nan. As much as ka iya karatu ko kuwa as far as ka iya karanta Turanci, shikenan za ka gane. Now da farko shine in ka zo home, shine kamar wannan home interface na abun gaba ɗaya. So a kasa muna da wallet a cikin nan. So mun gani wallet ɗina duka biyu, duka biyu wannan akwai USDT wallet, akwai kuma Nigerian wallet. So duka biyu kuma ban da kuɗi a ciki, right? So shi yasa kuka gan shi 0.00. So ban da wannan a ciki. Now shine interface. Idan mutum yana so ya kara kuɗi ko kana so ka saka kuɗi, mun ga wannan wurin da muka gani add money a nan. So but kafin ka yi adding kuɗi, ka tabbata ka yi verifying. Now in kai registering, sai in kai registering kana so ka yi adding kuɗi, wannan wurin kamar yadda na faɗa shi za mu yi clicking. In mun yi clicking nashi, za ku ga zai tambaye ka kana so ka saka US dollar ne ko kuwa kana so ka saka Nigerian naira ne, naira kake so ka saka. Now sai mu zo nan, tunda mu naira muke so mu saka, ba mu da business da dollar. Now sai mu yi circling wannan Wannan Nigerian wallet ɗin shi muke so mu yi funding. Sai mu yi mai? Sai mu yi clicking a kai. Once mun yi clicking a kai, sai mu yi mai? Sai mu sa nawa ne? 5,000 muke so mu sa. Za mu yi selecting, right? In mun yi selecting 5,000, na kun gani a nan ko minimum deposit an ce 1,300 ne, dala 1 kenan za mu iya minimum deposit. So exchange rate ɗin ga nan, exchange rate da suka bamu. Now sai mu yi mai? Tunda 5,000 ne za mu sa, mun riga mun yi selecting, gashi nan a nan mun rubuta 5,000. Now the next thing shine za ka yi selecting wannan wurin deposit dubu 5,000, wannan shi za mu yi selecting. Now once ka yi selecting, za su tambaye ka select the payment type, depositing significantly high amount. Now a nan direct, akwai direct bank ga mutanen da maybe daga bank kake so ka yi transfer, sannan kuma akwai card, right? Ga charging fee din mun gani a nan daga 100 zuwa 150 in za ka yi amfani da mai bank transfer. Charges din is what? 100 to 150 shine charges. Nan shine bank transfer, muna gani wannan shine bank transfer, sannan kuma ga wanda za su yi amfani da card. So now duka wanda ka zaɓa. Now mostly ni ina amfani da, maybe za mu yi amfani da bank transfer na farkon kenan. Sai mu yi clicking. Na kai clicking, mun gani sun kawo mana details, naira account details. Now mun gani ga account number, wannan account din, right? Ga account, wannan shine account namu. Sorry, bari in kara wannan, bari in kara komawa. Wannan shine account, wannan shine bank, right? Wannan Sterling Bank. So exchange rate kuma gashi nan, ko ba haka ba? Now za mu yi copying. In ka yi copying wannan account number, right? Mun ga copy a nan ko? Mun ga copy a nan. Now me za ka je ka yi? Ga wani abin da sun rubuta nan, ga charges a nan, sun riga sun gaya mana, ga bank din. Once ka yi copying wannan bank details din, ya zama naka kai kaɗai, right? Kun ga akwai sunana a nan ko? Kun ga wannan sunana ɗin. So wannan account ɗin ma kai kai kaɗai. So ka tabbata kuɗin da za ka account bank da za ka yi amfani da shi ka tura kuɗin ya zama mai sunanka ne a kai. Kar ka je ka yi amfani da bank na wani. Mun gane ko? Kar ka je ka yi amfani da bank na wani don sunan ba zai fita ba. So ka yi mai? Ka yi amfani da bank naka. Sai ka yi mai? Sai ka yi copying wannan. In ka yi copying wannan account number, ka je ka nema Sterling Bank, right? Mun gani a nan ko? Wannan account number, wannan wurin shine za ka yi selecting, zai yi copying. Once ka yi copying, sai ka je ka yi mai? Sai ka je bank ɗinka, kamar yadda kake transferring kuɗi shine za ka yi transferring, right? So aka ce, "Please note that deposit over 10,000 interact 100 attract a 150 charges." Mun gane ko? So duk wani deposit da za ka yi shi, in za ka saka kuɗi account ɗinka kuma kuɗin ya fi 10,000, right, za su cire ₦150 akan mai kuɗin charges ɗinka. Na in kuma kasa da 10,000 ne, ₦100 ne kuɗin charges ɗinka, right? Shine yanda ake deposit a wannan app ɗin. So once ka yi copying wannan account ɗin, ka je ka tura kuɗin a cikin wannan account Sterling Bank, ga kuma sunan da zai cire maka. Kamar yadda kake deposit normal ma mutane, haka za ka je ka tura. Na once ka je ka yi wayan nan, za ka je ka yi mai? Sai once ka yi transfer ɗin, shikenan, za ka zo kawai za ka jira account ɗin za su yi crediting ɗinka a nan, right? Account ɗin za su yi crediting naka a nan, right? Ba na so in yi deposit yanzu saboda ban shirya ba, ba na so video ɗin ya yi nisa. So za mu yi deposit. So wannan kuma wurin withdraw ne. Wannan da kuke gani a nan wurin withdraw ne. So once kana so ka yi withdraw, maybe kana so ka cire kuɗinka a ciki, za ka danna withdraw. So but yanzu za ku ga withdraw baya dannuwa saboda bamu da abin da za mu iya cirewa, right? Shi yasa wannan ɗin baya dannuwa, right? So shine yanda. Amma once muna da wani kuɗi a cikin nan yanzu, za mu ga cewa mai wurin withdraw ɗin zai kawo, zai highlighting kan shi. Na wannan wuri kuma da muke gani, maybe idan ka yi referring ga mutanen da suke abubuwan referral system, za in kun gani in ka yi referring mutum, akwai commission da za a dinga baka. Once mutum yana trading, yana dan activities a ciki, za a dinga baka commission a nan. Now a nan su ne abubuwan da ya kamata ka sani. Now a nan za ku gani portfolio, aka ce "No asset has been added yet." So wannan misali a wannan wurin da kuke gani portfolio ka ne, kamar balance ɗinka ne, abubuwan da ka siya, ka siya, in ka riga ka siya, yanda mene suna abun, in ka siya Shares ko kuwa ka siya wani stocks, a nan zai nuna. So once ka zo ka taɓa wurin, zai nuna maka. Ka gani a nan, kun ga kamar yadda na gaya muku, based on result da na yi na wannan assessment da suka yi, ni ina cikin medium risk asset, ko ba haka bane? Asset da ba su da risk sosai kenan. Suna da ɗan risk amma kuma ba su da risk, high risk, ko ba haka bane? Za ku gani your result, medium risk assets, right? So mun gani shi yanda yake. Now ba mu da wani stocks a nan, shi yasa kuka ga sun kawo min nan. Na bari mu kara komawa home. Now the next thing, abinda na san za ku tambaya shine ta ya za mu gani ne, ta ya za mu saya wato ainihin shi wannan asset din? Na mun duba kasa a nan, in mun duba kasa nan, wannan wurin invest wannan, mun gani ko? Wannan wurin invest din shine inda za ka je ka duba stocks naka, right? Bari mu danna wurin, bari mu danna shi. So mun yi clicking din shi. Now a sama a nan mun gani all, that's number farko kenan. All, that's all asset, duk wani asset da kake so za ka same shi a nan. Na biyu kuma za ku ga USD. Now USD only din shine kamar asset that can na US kawai, na asset da ake iya trading ɗinsu, da ake trading nasu da US dollar kawai, da dala kawai ake trading ɗinsu. Now sai kuma mai naira. So wannan kuma yana nufin asset ko kuwa stocks da ake trading ɗinsu da naira kawai, su ne me? Su ne naira kawai, a karkashin naira. Amma wannan all ɗin, in ka selecting all ɗin, zai fawo maka option gaba ɗaya kamar yadda kuke gani a nan, right? Yanzu mun ga a all ɗin muna da me? Muna da US stocks, muna da Nigerian stocks, sannan kuma muna da me? Naira savings and other abubuwa da haka, right? So duka wayannan all ne. So in mun yi selecting naira only, bari in na taɓa naira only, kun gani zai kawo min wannan wurin ne kawai, right? Abinda zan iya sayan sa da mai naira kawai shine zai kawo min, right? US, sorry, wannan USD ne, sorry, USD only na yi selecting. So kun ga ya kawo min abinda za a iya trading din shi da me? Da USD ne only. So ba ma bukatan wannan, mu muna bukatan asset da ake trading din shi da me? Da naira only. So shi yasa za mu zo naira only a nan, za mu taɓa naira only. So in mun shiga wannan naira only da kuke gani wannan, mun danna, mun yi clicking akan, muna kan naira only, ya kawo mana stocks da suke kai me? Suke naira only kawai, right? Sai treasury bills bayan government. Akwai mutanen da suke saka kudin su a me? Government bills. Za su sa kudi a treasury bills, ko ba haka ne? Buy government bills shine za ka saya, maybe in an yi wani abu ka samu riba. So now sai kuma savings a nan, wannan new ne yadda kamar kuna gani, kamar kai saving nairan ka instead of ka je ka aje kuɗin ka kawai maybe a bank. So za ka iya zuwa ka yi aje kuɗin ka ɗin a nan, a naira ɗin a nan, a ƙarshen shekara sai a dinga baka a percentage 16%. Kuɗin ka ɗin zai dinga karuwa da 16% kowane bayan shekara. Na an ka saya maybe 10,000, in yayi shekara ɗaya sai su baka dubu nawa ne 16%? Ku yi maths ɗin saboda ba lokaci. 16% na 10,000 zai zama nawa ne? Is it kai, ban sani ba, sai kun yi maths. Now amma shine yanda in ka sa 10,000, za su calculating 16% na wannan 10,000 ka ɗin, sai su baka kowane shekara. Now ga wannan kuma shine stocks ɗin. A nan ne asalin stocks ɗin in kana so ka sayi stocks, right? In kana so ka sayi stocks, kamar yadda na faɗa, wannan ne. In kana so ka saya hannun jari, in kana so ka saka hannun jari, wannan wurin NG stocks, wannan Nigerian stocks, buy local companies, mun gani a nan. To a nan za mu je mu duba stocks. Bari mu yi clicking a kai. Na mun yi clicking a kai. Na kar mu manta, a bidiyon baya mun ce stocks yana amfani ko kuwa kasuwan yana buɗuwa ranar wato ainihin Litinin zuwa Juma'a, right? So Litinin zuwa Juma'a. So mun san ina recording wannan bidiyon a weekend ne, so shi yasa ma ban so na yi deposit ba. So but then in ka shiga nan din, in ka shiga wannan wurin, shine asset din. In ka shiga nan shine asset din. Zamu gani ba, shine wato hannun jari din ko stocks din, right? Zamu ga akwai su BUA Cement, mun gani ko? Wannan BUA Cement, BUA Food, ko ba haka bane? So zamu gan su gaba ɗaya. Now a nan za ka dudduba menene, maybe in an ce ka je ka saya Dangote Cement, za ka iya searching a nan kawai, a wannan wurin search da muka gani a nan, search NG stocks ɗin nan, za ka iya sa cement. Maybe in mun sa cement zai kawo mana, mun gani ko? Ya kawo mana Dangote Cement a nan da BUA Cement. To muna neman Dangote Cement.
So gashi nan a nan na kashe. Kun ga share shi, kowane share, unit share ɗaya shine 1,190 ko da tamanin ne, ban iya Hausa sosai ba. So na BUA kuma za ku gani cewa 430 da me da biyar shine farashin wato ainihin share shi ko kuwa stocks nashi. Now in muka fita kuma za mu iya duba mene Jaiz Bank, wani ma the same thing. Za ka iya duba Jaiz Bank, right? Sorry, bari in baya. Jaiz Bank, right? Mun gan su a nan. Wannan na Jaiz Bank ne, na yi searching. So me zan yi? Zan yi selecting. Za ku ga ga price ɗin shi. In ka taɓa shi, ga price ɗin shi. So in kana so ka saya, right, kamar yadda kuka gani, right? Misali, bari in kara komawa na wannan Jaiz Bank ko Jaiz Bank. So in na je Jaiz Bank yanzu, bari in kara farko. So in kana so ka saya, ya za ka yi yanzu? Now sai ka taɓa a kai, sai ka yi clicking wannan Jaiz Bank ɗin. In misali muna so mu saya Jaiz Bank ne, mun gani shi ₦9 ne ko ₦9, bai je bai tashi sosai ba. Kwanaki ya je kusan ₦12 ko goma sha nawa ne uku. So now yana ₦9. Now in shi muke so mu saya, let's say muna so mu saya Jaiz Bank, mun riga mun sa kuɗi a stock namu, a account namu, mun sa naira, muna da naira, muna so mu saya Jaiz Bank, sai mu yi clicking a kai. Once mun yi clicking a kai, zai nuna mana details na wannan mai. Kun gani a nan ya ce mana mai market close, saboda weekend ne na gaya muku ina recording wannan video din. So shi yasa market is closed. Now mun ga kuɗin a nan, farashin shi kuma is 9 naira, right? 9 naira, right? A nan kuma shine open nashi, ya tashi ya buɗu, price open da ya yi 9 naira, close da ya kuma at 9 naira, highest da ya je a ranar 9.17, sannan kuma low da ya je 9.0, right? So naira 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 wannan. In kana so ka karanta wani abu a kai, gashi nan a kasa: Jaiz Bank PLC provide Islamic banking product and service. The bank offer service such as savings, currency and self. So now duka wannan share ne. So za ka iya zuwa nan, akwai wani abu a nan a gefen shi, za ku gani order, right? In mun shiga orders, mun gani wannan order na mutane ne, right? Wannan order na mutane ne. Irin misali kai kana jiran in ya zo wuri kaza, za mu ga in ya zo kamar yanzu, tunda currently mun gani yana kan ₦9, akwai wayanda suke so su sayar idan ya zo ₦10. Za ku ga orders nasu a nan a ƙarƙashin mai a nan wurin. Mutanen da suke so su sayar za ku gan su a ƙarƙashin nan, amma da yake yanzu weekend ne, shi yasa ba kwa ganin su. Wayanda suke so kuma su saya za ku gan su a ƙarƙashin nan, wannan wurin bid price ɗin, sannan kuma offer price ɗin. So duk wanda za kuke so, za ku ga masu sayarwa a ƙarƙashin wannan green ɗin, masu sayarwa, sorry, masu saya a ƙarƙashin wannan green, masu sayarwa kuma a ƙarƙashin wannan ja ɗin. Za ku ga list da price nasu, right? Now in ka zo nan, bayan ka dudduba wayannan abubuwan, ka yi research ɗinka, ka making decision ko ka yanke shawara cewa za ka saya, sai ka zo wurin wannan a kasa ɗin nan, right? Mun gani wannan wurin da na yi circle ɗin nan a kasan nan, sai ka danna mai wurin buy ɗin nan. In ka danna, fine. Suka ce mun mai "Complete your KYC, kindly provide KYC to start your journey to building your wealth." Now in kana so, akwai KYC verification da ya kamata ka yi wanda na gaya muku ɗin, but ni zan iya ce not now. In na ce not now, ko ba haka ba ne? That means ban gama registration ɗina ba. But once na gama registration, right, na gama registration, proceed, make a deposit, kindly maintain a mai. Abin da ya sa ba za su bani yanzu ba saboda ban sa kuɗi ba. Kindly maintain a minimum balance of 1000 or equivalent in any of your wallet to activate your Nigerian stocks trading. Now sai na sa wannan kuɗin tukunna kafin zan iya activating wannan, zan iya sayan wannan KYC ɗina zai yi completing. So zan yi ƙoƙari in sa kuɗi, sai in kara mana video akan yadda ake yi. But from here ma za ka iya, once ka sa kuɗi, in kana so ka saya stocks, za ka zo ka yi mai, ka yi clicking buy. Amma kamar yadda muke gani, wannan koyarwa ne, ba wai ina advising naka ka je kawai ka sayi stocks mai kyau ba tare da ka yi research ko ka nemi shawarwarin mutanen da suka san kan market ɗin ba. You understand? So ba a sayan stocks haka kawai. Kuma kullum kamar yadda nake faɗa, in kana so ka sayi stocks, ka sa kuɗin da ka san cewa ko ka rasa shi ba zai dame ka ba, don because market ba ta da guarantee. Za ka iya saya yau gobe ya tashi, kuma za ka iya saya yau gobe ya faɗi.
Right? So wannan koyarwa ne, wannan bidiyon tabi da koyarwa ne, ba wai na ba da shawaran ka je ka saya kawai direct ba. So zan tsaya a nan a wannan bidiyon. I hope kun fahimci yanzu yadda za ku yi amfani da app ɗin, sannan kuma yadda za ku saka ainihin kuɗinku ku siya wannan stocks market. Za ku iya sayan kowanne daga ciki saboda muna da stocks da yawa kamar yadda na gaya muku, right? Muna da stocks da yawa kamar yadda kuke gani a nan. Ya ƙara cire ni, bari in ƙara sa. Ina zuwa. So kamar yadda kuke gani, wannan dukka stocks ne, wannan dukka stocks ne. Amma kar ku manta mun yi selecting Nigeria only, right? In kana so ka sayi na kasan waje, za ka iya zuwa nan US, right? Sai ka shiga US stocks, za ku gani akwai su Apple, right? Za ku gani akwai wanda yake so ya saya Apple ne, Amazon ne, Energy Transfer ne, Grayscale Bitcoin ne nan duka, Alphabet ne, Meta Platform ma duka wayannan akwai mai nasu, akwai wannan list nasu a nan. Kawai za ka yi selecting shi ma, ka yi funding wallet ɗinka, sai ka saya. So ba wani abu mai wahala a ciki sosai. App ɗin is very straightforward. So ga in ba ku gane ba ko akwai inda yake confusing ɗinku, za ku iya ajiye min a comment section na wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi liking, sannan ku yi subscribing ma channel ɗin nan.